إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Amma badu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa fuskokinmu a yammacin Litinin, 5 ga watan Zulhijja, shekara ta 1446 hijiran Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda ya daidai da 2 ga watan Jun, watan shida, miladiyar Annabi Isa shekara ta 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka, ya datar da mu. Ina maraba ga 'yan uwa da suka sha ruwa. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa da tsayuwa da wannan ibadu da muke, ko da bayan waɗannan yini guda 10 nan. In ba manta ba, yau ne ƙoƙarin zai tabbata mana mun ƙarasa wannan littafi, inda lokaci kuma mu shiga ɗaya, wato Ashiru Zulhijja wa Ahkamul Udhiyya da muke karantawa na Malami Muhammad Abubakar Al'amin Suleiman Ancau, wanda Markazin Sunna Kaduna suka yaɗa littafin don a karanta shi a isarwa al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, mu kuma ya datar da mu wajen isar da abin da suka yi nufin isarwa. Mun shiga bayani akan ahkamul udhiyya, hukunce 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 akan layya. Bayan mun yi dogon bayani akan abin da ya shafi kwanaki 10, muka yi bayani akan mafhumul udhiyati wal hikmatu minha, wato abin da ake nufi da layya da kuma hikima daga layya. Mun karanci abubuwa guda uku, biyu a ciki. Muka zo muka yi karatu akan mashru'iyyatul udhiyya, yanda hukuncin layya, wanda mun ambaci maganganu a kai, da wanda suke gani wajibi da wanda suke gani sunna ne mai ƙarfi, duk mun kama maganganu a kai. Sannan kuma da me ake layya, shi ma mun yi magana a kai. Nau'in dabbobi ni'ima guda takwas ɗin nan. To yau za mu tashi ma yujzi'u wa ma la yujzi'u fil udhiya. Wannan darasi yana da fa'ida. To abin da dabban da ta kai a yi layya da ita da wanda ba ta kai a yi layya ba, to wanda ya dace a yi layya da ita da wanda bai dace a yi layya da ita ba. Sai mala ya fara ce mana: wa inna ma yujzi'u min al-baha'im fil udhiyati al-jaz'u min ad-da'n wa at-tani min ghairi. Abin da yake isarwa daga dabbobi na ni'ima, na daga tumakai, nau'in da suke farare, an gane ko? Wato in an ce fararen dabbobi tumakai, shine awakai, ai tumakai ana kiransu alganam. In an ce alganam da Larabci, ya haɗa awakai da tumakai duka ana kiransu ganam. Amma in aka ware aka ce adda'an, ana nufi tinkiya ko rago, an gane ko? Wanda ta cika shekara guda ko sama da haka. Huwa fi da'ani ma awfan nisfu sanati, ita ce wanda ta wuce ta cika rabin shekara har zuwa shekara sama, fa akthara, fiye da haka, in ta kai wata 6 zuwa sama.
Za a iya layya da shi. Wa fil ma'azi, haka kuma daga awakai, nau'in jajayen dabbobi, don awakai sun fi an fi siffanta su da jan gashi ko jan jiki, fata, kamar yadda tumakai adda'an aka fi siffanta su da dabbobi nau'ikan fari, farare, domin jikinsu mafi yawa farare ne. Ita kuma ma'aufa sana kamila, ita ce wanda ta cika shekara cikakkiya, fa akthara, zuwa sama ga haka, ita ma ana layya da ita. Wa fil baqari ma Aufa sanataini wa dakhala fi thaniya. Abin da yake isarwa kuma daga saniya ko sa ne wanda ya cika shekara 2 ya shiga na uku. An gane ko? Wa fil ibli, haka raƙumi, ma Aufa arba sanawatin, shine wanda ya cika shekara 4, wa dakhala fil khamis, ya shiga na biyar. To daga shekara 4, duk raƙumin da bai kai cikakken shekara 4 ba a layya da shi. Haka saniyan da bata kai cikakken shekara 2 ba, ba a layya da ita. Haka akuyan da bata kai cikakken shekara guda ba a layya da ita. Haka tinkiya ko ragon da bai kai shekara nawa, a rabin shekara ba, wata 6 zuwa sama, ba a layya da shi. Wannan nau'i na farko kenan, su ne dabbobin da suka fi cancanta a yi layya da su. Wala yujzi'u fil udhiyati arba'atu min al baha'i, akwai wasu dabbobi guda huɗu ba sa halatta a yi layya da su. Fal awwal al awra zahiratul awwar, ita ce mai ido ɗaya, dabba mai ido ɗaya daga cikin nau'in dabbobin nan. Wa hiya allati la tubsiru bi ihda aynaiha, ita ce wacce ba ta gani da idanta guda ɗaya. Wal umya'u min babi aula, to kaga wanda ma ba su da idon guda biyu su suka fi cancanta ma kar a yi layya da ita. Wasani al'arja zahiratul iwaj, gurguwa wanda gurguntakan nata ya fito fili, ya an ganta ya bayyana. Wahiyar lati ta'aruju fi mashiya, ita ce wanda take dingishi, take dingisawa a cikin tafiyanta. Kaga wal maqtu'at rijli min babi aula, wanda kuma aka ce an yanke kafanta, kafa uku ne da ita, kaga ta kai makura kenan. Idan har mai dingishi ba za a yi laye da ita, ina wanda aka yanke kafanta ɗaya tana da kafa uku. At-talisa, na uku, al-marida, dabba mara lafiya, zahiratul mard, wanda rashin lafiyar nata ya fito fili, an gane ta ba ta da lafiya. Wa hiya allati zahara fiha al-marad, ita ce wanda rashin lafiyar ta ya bayyana. Kenan idan dabba da rashin lafiyanta bai bayyana ba, ba wanda zai iya gane, ko da ba ta lafiya, in dai ba a gane rashin lafiyanta bai bayyana ba, za a iya laye da ita. Wala yaktafi anin nas, kuma wala yaktafi, kuma rashin lafiyar nata kowa ya ga dabba ne zai ce wannan ba ta da lafiya, to ba a laye da ita. Wayannan su ne nau'ikan dabbobi guda uku da suka haramta a yi layya da su, na haramci kai tsaye ba a layya. In kai layya ba layya kai ba, ka ci nama. Dabba mai ido ɗaya, ko wacce take tafiya tana ɗingishi, sannan kuma wacce rashin lafiyanta ya bayyana, wanda in an ganta za a gane ba ta da lafiya, ita ba a laye da ita. Arabi'a, na huɗu, ita ce al'ajfa, wato ramammiya, allati la mukhaha, dabba ramammiya kowace iri, wanda da ganinta an san manta da ruwan jikinta, damanta da ya riga ya zagwanye. Wahiya alhazilatu allati naqasa lahmuha wa thamanuha. Kun gani ko, dabban da ta kwanjame, ba nama a jikinta, ba mai, ba kitse. Wayannan su ne nau'ikan dabbobi guda huɗu da ba a layya da su kwata-kwata.
Sannan akwai kuma dabbobi nau'ika da aka karhanta a yi layya da su. An ce karhantawa, makaruhi ne. An gane ko? An karhanta maka, makaruhi ne, bai kai ga haramiya ba. Su ne zawatul uyub allati la tu'thar fil lahab. Duk dabban da take da wani aibi amma baya tasiri a cikin rage mata naman jikinta ko kibanta kenan, ƙoshinta ko kuma kitsanta ko namanta, ya ce a ce saboda wannan aibin ya ta fara samun naƙasa. Wala fi tsamanin, sannan ko bata samu raguwa a cikin kitsan da ke jikinta ba. To mala ya ce wahiyar kafira, irin wannan dabban suna da yawa. Wa min ha, daga cikinsu asharqa wa hiya mashquqatul uzun, mai yagaggiyan kunne. Ana samun damma mai yagaggiyan kunne ko? Wato ba an karhanta a yi laye da shi, bai kai zuwa ga haramiya ba. An gane ko? Makaruhi a musulunci shine ma yusabu tariku wala yu'aqabu fa'iluhu. An gane ko? Wanda ya bar makaruhi za a bashi lada, amma idan ya aikata babu laifi a gare shi. An fahimta ko? Shi yasa aka ce maka ka'idan mu.
Malam ya ce saɓani yadda Hausa suke ce wai cin ka banza barin ka banza.
Eh, a ce makaruhi ko? Bai zama cin ka banza, tunda idan ka bar shi kana da lada, in ka aikata baka da zunubi. An gane ko? Sai wacce take harare garke, idan ta bai cika ba. Da mai zuba wa wal amsha allati yasilu damuha ma'a da'af al-basar, wanda ruwa yake kwarara a idanta kamar dai na mutane. An gane ko? A ga hawaye yana kwarara a idanta. Wal kharqa allati fi udhniha kharaq, da wadda take da tsagu ko huji a kunnanta, ita ma an karhanta a yi. Wa huwa taqful mustadir. An gane ko? Shine huji da kewayayyen huji, kamar inda ake sa ɗan kunne har hujin ya bayyana, shi ma yin laye da wannan dabban makaruhi. Wal batra allati la dhanba laha khilqatan aw maqtu'atan, dabban da ba ta da bindi, ba ta da bindi. Yace khilqatan a halittanta ne, aw maqtu'a ko a yankakke ne, duk wannan makaruhi ne. An gane ko? Bai kai haramci. Wayancan dabbobi da muka yi nau'i huɗu su ne bai halatta kwata-kwata, wayannan kuma makaruhi ne. To bayan wayannan dabbobi, duk wasu dabbobi sun halatta a in ka cire wayannan, to duk dabbobi in dai daga nau'in tumakai ne ko awakai ko shanu ko raƙuma, duk sun halatta a yi layya da su. Amma akwai tambayan da wani ya mana, gashi baya nan, amma za mu amsa sai a gaya mishi. Dandakakkiyar dabba ana layya da ita? To kafin mu amsa ya kamata mu san me hikiman da yasa ake dandake dabba. Dan sai ka san hikima abin kafin ka san hukuncin shi, ko ba haka ba ne? Dabba ana dandake shi a bisa bincike da nau'i biyu. Ko dai ya kasance mai yawan barbara, dabbobin da suke tare da shi ya barbare su ya bi su, to ana tunanin zai iya bin wasu har ya bata. An fahimta ko? In aka dandake shi to za ga ya zauna waje guda, sai ko masu sha'awan mai ya tara nama. Saboda haka dabban da aka dandake ta ko ta samu tana da 'ya'yan maraina guda ɗaya, bai hana a yi laye da ita, ana laye da ita. Wannan tambayan kenan da Muka tsallake wancan sati, muka ce sai mun yi karatu, to gashi mun zo karatu insha Allah ta'ala. To masail ta ta'allaqu bil udhiyya, wasu matsaloli da suka ratayu ga wanda zai yi layya, yake ratayu da layyan bil udhiyya. Mala ya ce hunaka masailun muta'alliqa tun bil adahi. Akwai wasu matsaloli da ya kamata mutane masu niyyar layya su san su, dan ba kawai a sayi ragon ba. Allati yahduru lil muslim an ya'rifa, allati yajduru lil muslim an ya'rifa, wanda ake jan hankalin musulmi ya san su, ga wanda zai layya ya san wa'annan hukunce matsalolin. Wa ya'rifu hukumallahu fiha, kuma ya san hukuncin Allah a cikin yin layya, domin ibada ne. Wahiya, na farko a samu anniya, kyakkyawan niyya. Daga lokacin da ka siyo, tun da niyyar naka ya kasance kayi dan Allah tun daga lokacin da ka sayo dabba, kayi niyyar taqarruban ila Allah, kusanta zuwa ga Allah ne da ita. An gane ku? Za ka bayyana godiyanka wa Allah subhanahu wata'ala. Wannan shi ne an yaqsida bi qalbihi inda shara'id bahima, tun lokacin da zai sayi dabban nan ya ɗaura niyyar zai yi ibada ne da ita na kusanta zuwa ga Allah. Ay annaha udhiya, cewa wannan dabban layya zai yi da ita. Li'anna al-udhiyatu ibadatu, domin layya ibada ne. Wal ibadatu la tasu illa bin niyya, kuma ibada ba ta zama karɓaɓɓiya sai da kyakkyawan niyya. Za a ga wasu in ba su yi hankali ba, tun daga wajen sayan ma suke barin me layyarsu, ya zama ba lada. Mu kyautata niyya, duk wanda zai ya kyautata niyya. An gane? Kar maganan cewa wane ya yanka kafi zuru. Ban za a wanda ake cewa kafi zuru ko? Shi shari'a bai san wani kafi zuru ba. In dai har ya cika wannan ka'ida ya kai shekara 6 in rago ne, wala ba'as. Kar kuma ka je ka siyo ƙato, ce ai duk garin nan ba wanda yanka rago kamar nawa. Kaga daga nan ma niyyar mutum ya ɓaci, ya bayyana. In ka so mafi girman rago daga a wannan garin da ka yanka, matukan niyyanka yana da kyau, wallahi ko ma an yi surutu a kai, ladan ka na a wajen Allah, domin Allah shi zuciyanka yake kallo, baya kallo abin da mutane suke faɗa. Saboda haka muhimmin al'amari na farko matsala shine niyya. Allah ku ɗan kamun lifta. Na biyu ya ce, idza dakhala shahru Dhulhijja, idan aka shiga watan Zulhijja, watan nan na biyar, faman arada an yudhi, duk wanda yake nufi yayya, duk wanda yake niyya yayi layya, mace ne ko namiji, falyakuffa an sha'rihi wa azfari, ya kame daga yanke gashi da farata, wanda a cikin wancan satin mun yi bayani akai ko? Ya kame daga yanke gashi ko farata. Amma in laruri ya zo babu laifi, domin karantarwa ne, sunna ne. Wasu malamai suna ganin mustahabbi ne ma an so. Kada ga mutum zai yi laye bai ajiye baka ce a'a, tabbas ya kauɗe bai yi koyi da wata sunnan ba, amma layyan shi ta yi. Amma inda son samu ne, duk abin da aka ce shari'a ta kwaɗaitar, to ka yi ƙoƙari ka cika. Shi sa shi Annabi Ibrahim alaihi salam da muke kwaikwayonsa, shi duk abin da Allah ya tare ya zo da shi to the best. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalmatin fa atammahun. Tuna lokacin da ubangijin ka yi jarrabi Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, ya cika duk abin da sai da ya zo da best, bai zo da nukusani ba.
To layyan nan koyi ne da Annabi Ibrahim alaihi salatu. Mu yi koyi duk abin da aka ce layyan ya zo a daure a yi kwana 10 ne. Shekaran jiya wani ya kira ni, ce malam farce na ka san excuses dai daban-daban. Na ce to in tabbas da laruri ne ka yanke kwana 10 dai, Allah na tuba. An gane ko? Hatta yudahi, har sai ya yanka abin yansa, fala ya akhudh min ha shay'an, ba zai cire wani abu daga cikin farcensa ba, ko gashin gabansa, ko gashin hammata, ko gashin fuska, gyaran fuska ko aski, duk ba zai yi ba. Haka mace ana so ta kame daga kanta. An gane ko? Bayan ta yi layya kamar yadda suke suna kama uku, sai ta kama ta yanke. Don kama uku in mai gashi ne sai ta kama ya ta yanke abin da ya yi sama in ta yi layya ke. Saboda haka mace tana layya tana yanka abin layyanta kamar yadda namiji yake layya. An gane? Tana yanka abin layyanta. Wannan karatun ina a ce bayan Allah sun tsaya, domin mafi yawa za a yi layyan nan. Allah ya sa mu dace. Na uku, al'udhiyatu ibaratun muwaqqatatun. Ita layya ibada ne da take da lokaci. Fala yujzi'u qabla alwaqti, ba ta isarwa kafin lokaci. In kai layyan kafin lokaci ba ta yi ba. Haka in lokacin ta ya wuce kai ba ta yi ba. Tana da lokaci da ya kamata kuma tana da lokacin da yake karewa. Wala ba da ko kuma bayanta. Yabda'u waqtu zabhi min ba'd salati al-eid. Lokacin da ake fara yankan layya shine bayan sallar idi in an dawo gida. Wa yastamiru ila ghurubi shamsi min akhir ayyami tashriq. Za a ci gaba da yanka har zuwa ƙarshen alfijir ɗin rana na ayyamu tashriq, rana uku na masu haske. An gane ko? Ranaku uku da suke biyo bayan sallah masu haske, daga ranar sallah zuwa 1 ga 11 da 12 da 13, duk ana layya. A kowane lokaci daga bayan an yi sallar idi, kowane lokaci kana iya yanka ragon abin layyanka har zuwa alfijir ɗin kwana na uku ne. Saboda haka ba dole ba ne sai ranar idi. Almuhim kar ka yanka sai an yi sallar idi, kuma sai limamin da ya ja ka sallar ya yanka. Idan Allah ya sa ba shi da shi, ya tashi ce jama'a an yi sallar idi, kowa je yanka abin layyansa ya yi. Kun ga da wannan kuma ka ga liman baya yanka abin layyansa dole sai bayan huɗuba, wanda za mu zo mu yi bayani akan hakamin hukunce-hukuncen idi. Su kuma za mu yi bayani akan mahimmancin tsayawa a saurari huɗubar nan. Babu laifi kuma ci wanda zai layya ya ci daga wani abu na wannan dabba, tunda ana so mai layya ya kama bakinsa kar ya ci komai sai ya dawo ya yanka. Inda da hali ya dan samu wani abu shi ma sunna ne, amma in bai iya haƙuri ba babu laifi in ya dawo, in ba domin lokaci kafin a yanka a yi aiki yana ɗaukar lokaci. Kuma azumin da ake daga safiya ne zuwa a dawo daga idi sai a sha ruwa, sai ka samu dabino ka ci, sai ka ci abincinka. Amma inda son samu ne ka ci daga wani abu na jikin wannan dabba. Sannan na huɗu, la yadhbahu al-mudahi illa ba'da salati. Mai wanda zai yi layya ba zai yanka abin layyansa ba sai bayan sallah, kamar yadda na muka yi bayani a ƙarshe. Wa ba'da dhabahil imam, bayan kuma liman ya yanka. Wa man dhabaha qabla salati, duk wanda ya yanka abin layyansa kafin a je idi, fala udhiyata lahu, ba shi da layya, kawai ya ci nama. Wala yatadhabahu min nuski, wannan yanka bai zama daga cikin yanka na ibada ba.
Fi shay'in, da wani abu ya wadatar ba kenan, saboda ya yanka kafin ya tafi idi. Wala sha'iratu min sha'air islam, bai kuma zama wani wato aiki na addini daga cikin ayyukan addini ba, bai zama wani alama da ake gani a gane wannan ya aikata addini. Ya normal yanka yi kamar yadda mutum yake yanka dabba in ya so kawai sai saboda jin daɗi ya yanka. In dai layya ne ya yanka kafin tafi idi, a tafi idi babu layya. Wa inna ma huwa lahmun qaddamahu li ahli, kawai nama ne da ya gabatar wa iyalansa a ci a shahani an mari'a ko. Amma in dai layya ne sai bayan idi, bayan yankan lima. Karatu yana tafiya ko? To ga wani babi kuma, adabu dhabhil udhiya, ladduban yanka abin layya. Shi ma karatu ne wannan mai fa'ida. Lidhabahi adabu, ya ce yankan layya ko kowane irin yankan dabba. Har mutala kiyaye a gaya wa masu yankan na abato dan Allah akwai ladduba. Yalzimu biha almudahhi fi dhabahi udhiyatihi, da take lazimtan duk wani wanda yake niyyar yanka layya, to sai ya san wayannan ladduba. Na farko, an yarfaqa bidhabihati wa yuhsinu ilaiha, yayi tausayi ga abin yankan ya kuma kyautata a gare ta. Ta yaya? Idan dabbobin naka guda biyu ko uku ne, to kar ka zo ka tara su ka yanka wannan a gabansu, ba tausayi. An fahimta? Za ka yanka dabba biyu ne ko uku, to a bar su a cikin gida, ana fitowa ɗaya bayan ɗaya a yanka, a killace shi, a fito da ɗaya a yanka, a fito haka. Kar a zo a tara su suna kallon junansu ana yanka su, baka nuna tausayi ba. An gane ko? Baka nuna tausayi ba. Ita kanta dabban ka kyautata, kaga tsaftace ta yana daga ciki, ka kula da ita, ka bata abinci, har ranar da za ka yanka ka bari wani abu kana tarairayanta, duk kyautatawa ne. Haka wajen yanka zai gaya maka yadda za in ka zo yankan kuma ga yadda za ka yi. Sannan na biyu, an yudji'a adhabihata ala shiqqil aisar, in zai yanka dabban nashi lalayya ya kwantar da ita a gefen hagu. Normally shi muke yi ko? Normally dan mutum ya kwantar da ita a gefen dama ba a ce layan shi ba ta yi ba, amma daga cikin ladabi a kwantar da ita ta gefen hagu. An gane ko? A yanka a kwantar da ita gefen ina? Hagu. Li'annahu ashalu fi dhabai, domin ya fi sauƙin yanka, domin yawancin badame ne da dama ake yanka ya mafi yawa. To aka kwantar maka yi, za ka riƙe da kyau ka sanya ka yanka abinka cikin sauƙi. Sannan wa akhdhi sikini bil yamin, ya riƙa kuma abin wukan yankan nan da hannun dama. Wa huwa awfaqu bidhabiha, wannan shi yafi cika wajen yanka cikin sauƙi ayi a gama, ba tare da kai ka wahala ba ko kuma ka wahalar da dabba. Wa ammal ibl, amma kaga ita raƙumi kuwa, fasunnatu an tanhara qa'ima ala thalatha qawami, ita a soke ta tana dogara akan kafafuwanta guda uku. Ma'qulatul rukbatul yusra, a durƙusar da kafanta na dama na hagu a lankwasa shi, sauran guda ukun a basu a tsaye. An fahimta ko? Kafanta na gaba na gefen hagu shi kuma sai a durƙusar da shi, guda uku na tsaye. Haka ake soke raƙumi cikin sauƙi. An gane ko? Ina ga masukar raƙumi shi yana nan daga ƙasan Wannan ɗin shi ma zai ba ta sauri ta mutu ba tare ta cika ba tare da wahala ba. Na uku, an yastaqbilu biha ila alqiblati, fuskantar da ita zuwa alqibla. Abin yankan nashi ya fuskantar da ita zuwa alqibla. Duk wannan ladduba ne. Sannan an ya kula ya ce inda zabhi, lokacin yanka, bismillah wallahu akbar allahumma hadha minka walaka. Masu layya kiyaye. Bismillah wallahu akbar allahumma hadha minka walaka. Ya ka yanka abin yanka, kace da sunan Allah, Allah mai girma, wannan dabban ya Ubangiji daga gare ka ne, kai ka hore min ita, kuma ta dawo zuwa gare ka. Kar ka je ka yanka ka zo kuma kana fada akan nama fa, domin Allah kawa babu laifi ka ci. Za mu zo daga cikin ladduban wa'annan su ma insha Allah inda lokaci. Jama'a, mun riƙe addu'an da ake na yanka ko na layya: bismillah wallahu akbar allahumma hadha minka walaka. In sake maimaitawa: bismillah wallahu akbar allahumma hadha minka walaka. Na biyar, an ya tawalla dhabh al-udhiyat bi nafsihi, mutum ya jibinci yankan layyansa da kanshi. Yankan layyanshi da kanshi. Allah ya ji kan iyayenmu. Kun san da can akwai limamin gari ne ko? Zai tafi gida-gida yana yanka, ba wanda zai yanka. In kai bari sai malam ya zo, sai liman ya zo. Kuma akwai abubuwan da ake kai mishi daga jikin nama in ya yanka.
Malam, har da mata?
Mata ma suna yanka, ana yi bayani. Mata suna yanka sosai in har za ta iya. In har za ta iya. An fahimta ko? Za mu zo wajen abubuwan da ake so a yanki a jikin dabba. Za mu zo kai insha Allah ta'ala. Ya jibinci al'amarin yankan da kanshi in kana yuhsinu dhab, in ya kasance ya iya yankan kenan ba. Wa illa falyatawakkal ghayruhu, to ya wakilta waninsa da ya san ya iya. Domin kar ka je ka yanka abu bai zo ka wahalar da ita. Na shida, an yi hidda sike, ya wasa wukansa qabla zabai, kafin yanka. Jama'a, duk mu kiyaye wannan. Ya wasa mene? Wukansa da zai yanka dabban nan kafin yanka. Li'anna al-matlub irahati al-haywan bi asra'i al-waqt al-mumkin. Abin da ake nema a wajen yanka shine mai hutar da dabban da za a yanka cikin lokaci kankani in ya halatta. Kar ka zo kai ta dirza kamar kana yanka katako. An gane? Ko ka ɗaga wukan ba ta gama ba, ka zo kuma kana magana da wani, ka ce a kawo a wasa a wasa, haba, bai yi ba. Ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wal yuhidd ahadukum shafratahu wa liyuri zabihatahu. Ɗayan ku lalle ya wasa abin yankansa domin ya hutar da, ya wasa wukansa domin ya hutar da abin yankansa. Hadisin farkon shi, inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay, ko Allah ya rubuta kyautata akan dukkan komai. Na bakwai, an yakuna dhabahu fauran wahida, ya zama yankan ya zama lokaci ne guda ɗaya. Wa huwa an yamurra ala mahallin dhabhi bi quwwa wa sur'a, shine in ka zo sa wukan ka sa da ƙarfi da sauri, kuma kana turawa ka jawo, an gama. Idan har ka tabbatar daga cikin jijiyoyi da za mu ambata ba ka yanke ba, kana iya komawa na biyu ka dawo da shi. Amma dan Allah banda ai ta dirzawa. Yanka yayi amma baka kyautata dabban ba gaskiya.
Ka zalunce ta. Ka duba inda mala ya ce ya zama mai an yakuna zabi fauran wahida, lokaci guda, cikin lokaci guda. Huwa an yamurra ala muhallin zabahi bi quwwati wa sur'a. Ya ɗauko, in ya ɗauko wukan ya sanya da ƙarfi, kar ka yi sako-sako, ka danna inda kana danna wukan zai shiga. Kana dawowa, in ka tafi ka yanke abubuwan da aka ce ka yanke na sama, in za ka dawo ya ka ɗan kwantar da wukan, ka yanke mene na ƙasa, ka gama. Li'annal matlub al-isra, domin abin da ake nema shine gaggawa fi irhaq nafs min ghairi ta'azib lil haywan, ɗaukar ran dabban nan ba tare da an azabtar da ita ba. Abin da ake nema kenan. Wannan musulunci kenan. Na bakwai ko na takwas, an yaqal hulqum wal ma'azil wal wajdan wal wajdain tatal jawzati. A tafiyan nan da yi da wukan da dawa da ita, ana so ya yanke makogwaro, makwararan abinci da an gane inda abinci yake shiga da inda ruwa yake shiga, da sannan kuma alwajidai ne, jijiyoyin nan guda biyu na gefe da gefe. Wayannan abubuwan nan su ake so ka yanke su. Idan har ka yanke, ka tabbata ka yanka wannan, to yanka ya tabbata. Kar ka jira wani abu, kar ka yi ta jirgiza har ka guntala wuya. Idan wukan tana da kaifi har ya kai ya guntala wuyan, kun san ba ƙaramin wuka ba ne ko? To babu laifi, za a ci dabban, yankan yayi, amma dai ba a so ba. Wayannan abubuwa, makoshi, mashigan abinci da ruwa da iska, kai afwan, mashigan abinci da iska da kuma mai alwajidan da wannan jijiyoyin nan guda biyu. Shine falhulqum wa huwa majrul nafs. Abin da ake nufi da hulqum shine makwararan numfashi. An gane ko? Ai qasbatun hawa'iyya shine makwararan iska, numfashi. Wal mari, an ga majrul ta'am, wal mari shi kuma makwararan mashigan abinci, wa sharab da abin sha. Inda hanyar abinci da abin sha ɗaya ne, shi kuma makwararan iska yana nan. An gane ko? Wal wajidani shine alqal ghalizani muhitani bil hulqum, su kuma jijiyoyi ne masu kauri da suke, an gane, kewaye da mai makogwaro, wal ma'azi da wannan mashigan iska. Famata quti'at hadhihi al-arba tamma dhabha. Duk lokacin da mutum ya gamsu ya yanke wayannan, to yanka ya cika. Yanka mene? Ya cika. Saboda haka jama'a mu kiyaye. Idan har a wajen yanka an nuna maka ga yanda za ka yi, to ina ga kuma ɗan adam. Halal ne fa ka ci, ka yanka ka ci, ko ba ka bane, amma aka ce ga yanda za ka yanka, to ina kuma ga kyautata ɗan adam jama'a. Allah ya sa mu dace. Muna da mintuna nawa? Kafin a kira sallah? Lokacin kiran sallah yayi? A da na so a ce mun karasa gobe sai mu shiga ɗaya. Amma alhamdulillah mun gama. Abin da ya rage ma yusnau bi luhumil udhiyya, abin da ake da naman layya. Na? Na. Abin da ake yi da naman layya. Al-mudahi ya'kulu min al-lahm al-udhiyya. Lalle mai layya zai ci daga naman layyansa, wa yahdi bihi lil aqarib, kuma yayi kyauta da shi zuwa ga makusanta.
Aqarib wal jiran, da makwabta, makusantan shi, wal jiran, da makwabta, wal asdiqa, da abokai. Wa yatasaddaqu bi ba'dihi ala al fuqara, yayi sadaka da wani shashin naman zuwa ga talakawa. Wa yajuzu lahu an yaddakhira min lahm al udhiyati ila waqt al haja, kuma babu laifi yayi tanadi, wato ya ajiye namansa zuwa wata lokaci, kamar yadda ake sa kakidaje ko a soya kakida a zuba a cikin aji, sai ga wani har ya kai wata 6 yana cin abinci. Babu laifi ka yi tanadin har zuwa wani lokaci da kake buƙata ka ci abinka, duk babu laifi ba. Amma dai a tabbatar akwai kyauta ga makusanta da makwabta da abokanai wanda za su kawo maka ziyara, an gane? Sannan a yi sadaka da wani ɓangare ga talakawa. Sannan wa ila an tashtaqu laha annafs, har zuwa lokacin da rai kuma zai buƙaci, zai sha'awa, an gane ko? Aktara fala yajuzu lahu an yatazawwada bil luhumi udahi min makan ila akhar lil hajati fihi hunak. Bai halatta yayi guziri da naman layya daga wani gari zuwa wani gari. An gane ko? Sai dai in ya zama lilhaja don wata akar lilhaja, zai tafi da wata buƙata. Amma in tafiyanka ne naka kawai ka fita daga gidanka, babu laifi ka dan sa a mota, ko ba haka ba ne? Kana dan ɗauka kana jefawa kana ci abinka, dai ya halatta. Ku duk wanda malai yake ta fito mana da abubuwa. Wala yajuzu an yabi'a min udhiyati shay'an aw an yu'ta aljawazu ujratu amalihi minha. Ga wata magana mai muhimmanci. Bai halatta ya sayar da wani abu daga cikin dabban layya, naman layya, ko da kai ne ko fata. Mu jama'a mu kiyaye, duk abin da ya shafi dabban layya ba a sai da wani abu daga jikinta, ko kuma ka ɗauki wani abu daga jikin dabban ka biya mai fiɗa da shi, kuskure ne. Ku yi jinga da shi, abin da ya gaya maka ka ɗauka ka bashi. In ya gama kuma kana da niyya ka bai sadaka, ka yanko ka ce to ga sadaka. Amma ba a sayarwa kuma ba a jinga da shi a biya mai aiki da naman layya. Sai na kusan ƙarshe, man ajiza anil udhiyati minal muslimin, duk wanda ya gaza yin layya, a kiyaye wannan bayani, duk wanda ya gaza yin layya, nalahu fadlu udhiyatin nabi sallallahu alaihi wasallam. To ai mafificin layya an mushi, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya mushi. Duk wanda bai samu layya ba, to annabi ya mushi, domin shi rahmatul lil alamin, annabin mu kenan, masoyin mu. So na gaskiya kuma shine ka bi abin da ya ce ka yi, ka bar abin da ya ce ka bari. Ba a waƙa yake ba jama'a, mu kiyaye. Wallahi ba a waƙa ba ne, a aiki ne san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kiyaye. Allah ya sa mu dace. Wa zalika anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam dhaha amman lam yadha min ummati, yudahi min ummati. Lalle ya faru ne haka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya ga duk wanda bai samu damar yin layya daga cikin al'ummansa ba. Fa qala, ya ce Allahumma hadha anni wa amman lam yudah min ummati. Da annabi ya tashi yanka, ya yanka dabba biyu, ya ce ya Allah, wannan daga gare ni ne, wannan kuma an gane na yi ne da ni da iyalaina, wannan kuma na yanka da duk wanda bai samu dama daga cikin al'umma na ba. Saboda haka kar ka tsawwala wa kanka, kar ka je ka yi buga-buga. Malam Mustapha, ka san ai buga-buga ko ka buga nan ka bugo, haka je ka bugo abin da zai fi ƙarfinka. Sannan malamai mu ji tsoron Allah. Mutane malamai muna ɗaura kanmu damuwa a kan layya. Daga ana rikici tsakanin 'yan kwamiti da ku yi haƙuri, haƙƙinsu ne.
Yana babu laifi, mafi kyautatawa ke da za ku wa limamin, musamman na Juma'a ko na Idin, a naya mashi abin layya in Allah ya sa ba shi da hanyar samu. Amma yana da hanyar samu, babu laifi in ba a mishi ba, amma aka yi an kyautata. An fahimta ko? Kar mu zama masu damuwa. Ana ba mu labarin jiya wani abokin karatuna da na bashi littafin, ni ya kamata ya na ce a barin ba shi ma ya ɗana. Yake ce ha kawai wani malam ya tafi gidan wani Alhaji, ya ce, "Alhaji, rago na fa ya faɗa gidanka." Salon roƙo. Ya ce a rago kuma? Ya ce ƙwarai da gaske, ragon layyana ya faɗa gidanka. Ya ce ni ba a ce Alhaji aje dai a duba. Jama'a, me ya kai wannan lalacewa haka da yadda girma? Kawai shi ya fito ne ya ce, "Alhaji, na zo fa a saya min rago ko a ban rago." Da kaga Alhaji ai zai daga Alhaji hankali, ko ba haka ba? Ya ce wannan yana faruwa, saboda haka mu ji tsoron Allah jama'a. Ga gara ɓasa na manzo sallallahu alaihi wasallam, dillayyan da liman zai yi ko ciyaman zai yi ya kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka mun faɗi hukuncin layya sunna ne mai ƙarfi jama'a. Idan kana dawa baka yi ba kuma kayi laifi, ka sani, ka daure ka yi. Ga ma'aikacin gwamnati da yake samun albashi zai iya karɓa ya yi, amma duk wanda ba shi da hanyar samu da ƙarfi kada je ya ci bashi ne. An gane? In dai har ka san matanka ta haihu za ka je ka karɓa ka yi a ofis, don ana kawo mana a ofis a dinga ciccirewa a albashi, duk wannan babu laifi. An gane? Wasu cooperative da muke da shi, wato asusun haɗaka na ma'aikata da ake yi a zo tare, suna iya siyowa su ɗan sa riban, wanda riban ma ko za a sayarwa, kamar na tais ƙungiyar malaman Larabci da Islamic studies da Musulunci suna da wannan abin, suna siyo raguna. In baka da kuɗi ka je ka karɓa, ka ce in albashin ka ya zo a cire so uku. In na 60,000 ka karɓa, so za a cire so uku, za a cire nawa nawa? 20,000 20. An gane? Sun sayo sun sayar maka, ba wannan ya halatta. Kasuwa su suka siyo abinsu, suka sa riban su, kai kuma ka saya. To amma dai ba kuɗi hannu ba za ka ba su, za su cire instrumental a cikin albashinka. Kuma da yawa suna haka. An gane ko? Domin a yi ƙoƙari a raya wannan sunna na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kuma alhamdulillah da wannan mala ya kawo mana ƙarshen sai khatima til kitab, ƙarshen littafi da yayi, wanda insha Allah mun karanta na biyu gobe, abin da ya shafi sallar idan insha Allah za mu wannan. Bari mu bari a kira sallah, masu tambayoyi sai a yi. Adamun mun amsa tambayan ka baka an ka ji go a to. Da makwabta ko da abokanai, sannan kuma da baƙi masu zuwa, duk mun yi bayani a kansu. Amma ka ajiye ka cika ƙwallon guda ka yi ta ci kai kadai, ka yi layyayan karɓa, amma ba ka aiwatar da naman yadda ake buƙa. Na farko ne shi Allah baya su layyana da Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Shi da kansa ma da ka mishi, Allah baya buƙatar naman ka yake so ba ko jinin, a tsoron Allahnka. Kuma in kai dan tsoron Allah to za ka yi wannan. Amma abin mamaki za a ga mafi yawa gaskiya yanzu inda da mu a gida can mun saba an aka yi layyana a yi ta kaiwa bayan Allah, nan ba kasafai ake yi ba gaskiya. A akwai masu bayarwa ba za amma dai gaskiya ba wannan ba ne ko ba burgewa ba ne wannan, kuma shine ka'ida. Amma in ka so ka yi abu wanda kake so, amma shine ka'ida, domin rana ne na farin ciki. Za mu zo mu yi bayanin menene idin. Ana so kowa a yalwata mata, a wasa'a mishi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida, ya ce Nana Ko akwai wani abu da ya rage na naman layyan? Ta ce, ya Rasulullah, ba abin da ya rage sai karfata guda ɗaya. Ya ce, alhamdulillah, karfata guda. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Ba ta shi ne ya cewa ba a rubutu naman layya daga wani zuwa wani gari.
Na?
Misali da ba a rubutu naman layya daga nan zuwa wani wuri. Misali kamar ni da wanda family a zan iya yanka layya ta na ɗauki naman shi gida.
Eh, daman kayi don iyalai, ai kayi ne da kai da iyalanka. Iyalanka suna daga cikin wanda aka yi laye da su, babu laifi. An ga
Malam, za mu iya ba maƙwabtan abokan zaman mu kamar wanda ba musulmai ba?
Eh, akwai maganganu. Na taba jin, Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, yana magana wayanda ba musulmai ba akan a matsayin naman layya, amma zai iya yiwuwa akan mazhaba ne kawai guda ɗaya. An gane ko? Amma Allah yake cewa cikin Alkur'ani, an tabarruhum wa tuqsitu ilayhi la yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhi. Allah bai hana ku ba. An gane ko? Akan wayannan da ba su yaƙe ku ba, ko ba su yi hawan ƙawara akan ku ba. An tabarruhum, ku yi biyayya a gare su, wa tuqsitu ilayhim, ku kyautata zuwa gare su. Da wannan ayan mutane suna gani babu laifi in kuna zaman amana da su zaka iya ba su. In kuma kana so ka ɗauki fatawar da Malam Abubakar Mahmud Gumi yayi, to sai ka sayi nama ba na layyan ba ka ba su, amma dai haƙƙin maƙwabtaka ko da ba musulmi ba ne ana ba su, ana kyautata musu a wannan rana. An gane ko? Saboda haka za ka iya sayan na kasuwa sai ka gyara shi. An gane ko? Normally sun fi so ma soyayye. Yanzu kaman colleagues ɗin mu anan, Alhaji Yusuf, to we dey wait for you, we had that you buy ram ne ake gaya mun, nace to no problem. Allah ya sa mu dace. Tambayan ƙarshe da Allah. Eh. Alaikum salam.
Mutumin da layyar ta zo amma dai bai da abin yanka, sai dai yana hasashen zuwa gaba kamar zai samu abin da zai biya kuɗin layyar. To ya halitta yanzu ya ci bashi sai ya je ya sau abin
Baka ji ai na amsa wannan ko? Na ce hatta ma'aikata ma suna karɓan bashi through cooperative. Kaga an kawo raguna a jiya, ko da za ana ta kiran ga raguna an kawo office, mai so ya je karɓa zai biya instrumental. In ka san kana da source ɗin da zaka biya, babu laifin karɓa, amma in baka da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan nawa ne da kuma duk wanda bai samu dama ba daga cikin al'umma na. Amma wannan bai kore kuma mutum ya je ya ce a annabi ya mullaye, kana da hali baka yi ba, kayi rowa. An gane, baka zama daga cikin wa man yuqa shuha nafsi fa ulaika humul muflihuna ba. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, dangane da rabon nama da ake magana, kamar yawanci nan ba a yi. Kamar mu da muke yawon gida, gaskiya ana ƙoƙari. Kawai dai irin wannan
A ba na ce ba a yi, na ce wasu ne suka ce ba a yi, na ce ni kan na ce ana yi.
ana yin zahiri gaskiya, irin wannan karatuka ne ba cika yi ba gaskiya.
Eh.
Ina ga wannan yana daga cikin farko babban sallah ya zuwa ce an saka wani littafi da ake karantar da mutane a bayar da su da maganar muhimmancin layya da wayannan kwanakin. Akwai matasan mu da dama da su damu da layyan ba. Akwai yanzu kaga a garin nan matasa masu yin layya kalilan ne. To amma in suka san muhimmancin shi, gida za a samu matasa suna layya sosai, to za a dinga ganin wadatuwar nama.
Gaskiya ne.
Amma yanzu kafin ka ga matasa a garin nan suna layya yana da wahala.
Wallahi gaskiya ne. Kuma kaga shi layya uba yana iya yi fa. Mata tana dama tana iya yi, ƴaƴan suna dama duk suna yi, kowa yanka nashi. A yalwata wa makwabta da wannan ayi. An gane ko? Babu laifi. Sai mun shiga maganar idin tukunna. Shi sa nake ta addu'a wa malaman, Allah ya saka musu alkhairi. An gane ko? Littafin gaba ɗaya bai wuce sati 2 ba kafin 10 na aka buga su. Kuma ga shi daga aka aiko su kyauta, kuma mu mu zauna mu karanta mu saurara sai ya zama mana aiki minti 30 40. Wanda abin amfanin kan mutane zai dawo. Allah ya saka da alkhairi. Mu dai mun yi namu, amma ku sani ibada ne. Kamar yadda muka ja hankali, ba a biya wanda ya aikin layya da naman layya ko a sai da wani abu, musamman fata. Kaga mutum ya ɗauka ya je yana sayarwa. To ba a sai da wani abu na naman layya.
Ba a biyan wanda ya maka aiki da naman layya, dole ka biya shi da kuɗi. In ka ga dama kuma ka ɗauki, ya gama ka ɗauki, ba ma in ka ga dama ba, yana da kyau kuma ka yanka, tunda na sadaka ne shi ma ka bashi. Amma shi in ya karɓan kuma sa kuma zuwa su karɓan kuma ya zo kuma su kuma harkan kasuwa ya fito musu. Allah ya sa mu dace. Shi talauci da kake gani, annabi duk talaucin ka ba za ka kai gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba kuma kaskanci ba. Duk maraicin ka manzon Allah maraya bai rage annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma. An gane ko gidan shi ana cin dabino a kwana, dabino ƙwaya ɗaya a ci a kwana. Kaga dai ƙarshen rashi kenan ko. To gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to me a ciki? Ka zo kana kaskantar da kanka a baka naman layya, kai da zaka je ka ci da ƴan uwa da abokai, kuma ka zo kana sayarwa, nawa kuɗin zai maka? Mu gyara jama'a, ibada mu yi ibada da gaske in za mu, kar mu samu nukusa ne a ciki. Jama'a dan Allah duk wanda jan lokaci ya dan taba shi ya haƙuri, lokaci ne kawai, dan daman mun yi biyo da gobe ne kawai. Alhamdulillah mun gama ɗayan, gobe za mu yi ahkamul idaini fi daw'il wahayi, hukunce-hukuncen idi biyu cikin hasken wahayi, Qur'ani da hadisi. Shi ma malami ya, amma shi a gobe za mu gama shi insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, mun kuma da muka yi namu gwargwadon iko, Allah ya sa mun isar da abin da suka yi nufin isarwa. Abin da muka yi kuskure kuma ajizanci na irin namu Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha.